To masha Allah malam, muna godiya. Bari mu je ga tambayar mu ta gaba, inda wannan tambaya ana fassarar mafarki ta hanyar luga, wato canza wani harafi zuwa wani harafi.
Eh to, ko da mun can farko da muka yi bayani mun ce abin da aka fara gabatar su a wajen fassara mafalki Alkur'ani da tafsirin shi da ulumu na Qur'an. Sannan muka zo muka ce hadisi da mustalahul hadis da wasu abubuwa al'amsal, wato karin magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi cikin hadisan shi. Sannan muka to muka ce kuma akwai luga, wato ita akwai waƙoƙi na Larabawa, sannan akwai luga. To ƙarƙashin lugan na akwai abin da ake kira ulumul luga. Shi wannan ulumul luga ɗin ya ƙumshi ishtiqaqi, ya ƙumshi al-ibdal, ya ƙumshi alƙalbu, wanda muke so mu yi magana kai ne yanzu. Shi alƙalbun yana nufin asali su Larabawa suna amfani da wata ƙa'ida. In harafin suna mai abu uku ne, to suna iya canza harafin gaba shi komo baya, ko kuma na uku shi komo na biyu. Shi suke kira alƙalbu.
Ma'ana dai a caccanza kalmomin, na tsakiya a maishe shi gaba, na baya a maishe shi tsakiya,
domin a samu wata ma'ana. To wannan kalbi din yana da huska biyu wajen malaman luga. Akwai kalbin da ko an canza shi bai canza ma'ana, tana nan, illa dai in an haɗi wanga shi aka nuhi. In an haɗi wanga kuma duk abu guda ne ko an canza. To shi wannan mai fasara mafalki ba shi da buƙata da shi. Misali irin jabaza. Shi jabaza, kalmar jabaza ka sa wani abu ka jawo wani abu zuwa gare ka, ko ta hanyar yaggiya ko wani abu makamancin wannan. To kuma suna ce mai jazaba. To da jazaba da jabaza duka guda ne ga malaman luga. Ma'ana ta guda ne. To shi mallami mai fasara mafalki ba shi da buƙata da wannan. Abin da yake da buƙata da shi wanda za a yin kalbin a canza haruffan sai ma'anar ta canza gaba ɗaya daga ta ainihi ta koma wata daban. Misali idan muka ɗauki kalmar humukum, ga Larabci an ce humukum ana nuhin wauta. To in ka maishe shi, ka ɗauki harafin ƙarshe wato shi a ƙafin, kan maishe shi na ɗai, sai ya koma ƙamhun. In an ce ƙamhun shi ko yana nuhin alkama. To wannan dalilin da ya sa malaman fasara mafalki suka amfani da wannan domin maratib na mutane, wato manazil, ka kowane mutum da matsayin shi.
Matsayi.
In mutumin kirki ne, an ka ƙaye mafalki, an ka diba Ƙur'ani ba a samu mai hukunci ba, shi mai fasara bai fahimta ba, an ka diba hadisi ma bai fahimta ba, yadda bi duk ƙa'idodin nan, to sai an ka ce sai shi komo wajen abin da ake kira shi wanga alƙalbu ɗin. Sai ya ɗauki kalman nan da ya faɗi ya ciyaye mafalkinta, sai a juya haruffanta a gani tana iya ba da wata ma'ana ta daban. Misali wanda yake ba mutumin kirki ba ne, in an juya ta tana iya tana da ta kirki ce, kalmar tana nuna abu mai kyau, amma in an juya ta sai ta nuna mara kyau. To kowane mutum za a yi mai amfani. In mutumin kirki ne sai a ɗauke ta matsayin wadda take a fassara mishi. In kuma wanda ba mutumin kirki ba ne, an ka juya ta wadda take sai a fassara mishi. To shi ne a amfanin a ita wagga kalmar da ake kira alƙalbu, wato jujjuya haruffa na Larabci kamar da su Larabawa sun ka al'adanta yi.
Na'am. To kenan dai ko shi ma ilimin luga ana buƙatar shi cikin ilmomin da ake buƙatar malami ya mallaka kafin fara
fassara mafarki. Sosai ko, shina mataki na huɗu cikin ƙa'idodi kusan guda har 71, yana cikin mataki na huɗu.
To masha Allah, masu saurare, shirin fassarar mafarki a musulunci ne ke ci gaba da zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa Mega 95.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Shiri ne da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin a kawo muku, kuma muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine ke ci gaba da amsa mana dukkanin tambayoyin da muke ɗauke da su. Masu saurare, saboda wasu 'yan dalilai an canza layin da za a dinga turo saƙon karta kwana, sai a dinga turo muna a wannan layin, wato 07063606692, wato 07063606692. Da fatan za a kiyaye kuma za a cika dukkanin sharuɗin da aka gindaya kafin turo tambaya ko kuma neman ƙarin bayani. Malam, bari mu amshi wannan tambayar, daga bisani sai mu shiga tambayoyin masu saurare. Malam, ilimin lissafin adadi, ana amfani ne da ilimin lissafin adadi wajen fassara mafarki?
Eh, kawar adadi na kalmomi, kawar lambobi kenan, shi ma ana amfani da shi, yana da tasiri sosai don ya tusgo cikin Alkur'ani. To su malaman ta'bir ru'ya sun dibi ya siyaƙin abin ya tusgo, kawai abin ya zo cikin Alkur'ani. Sun ka ce duk abin da an ka ji ka kwanta cikin kwana, Sai ka ji an ce ma an haɗa ma wani abu a ce da nan zuwa kwana 3.
Na'am.
Ko kuma ka ji an ce kwana 3 ɗai ba a haɗi wani abu game da shi ba. To shi ko yana nufin sun ce da bakin 3, 30, 300, duk abin da ka ji a ambata cikinsu, to yana nuna cikar wani alkawali ne wanda an ka yi, in ma dai alkawalin nan a wanda yake alkawali ne mai kyau ko mara kyau, duk dai yana nuna alkawalin nan bai nesa ga cika.
To masha Allah malam, muna godiya da wannan gudunmawar taka. Yanzu kam kai tsaye bari mu je ga tambayoyin da masu rare suke aikowa domin fassara musu mafalki. Tambayar mu ta farko tana cewa salam Garkuwa FM 95.5 daga Argungu, ni malamin makarantar Islamiyya ne. Na yi mafarkin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas. Da Allah menene fassarar wannan mafarkin nawa? Malam, ka ji tambayar da ta fito daga Argungu.
To madalla, abinda annan su jimlar sahabbai ko kuma ɗaiɗaikunsu, kamar wadda bayani ya gabata cewa idan an kai mafalkin sahabbai jumla su ba a san ko wane na ba daga cikinsu, an dai ce ga su jumla ne, to yana nuna cewa samun shiriya ne ga shi wanda ya mafalkin. Domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar taurari suke, da kowane kai koyi zaka samu shiriya. To shi wannan da ya mafalkin Sa'ad ibn Abi Waqqas yana da huskoki da yawa. Shi dai Sa'adun, idan mutum ne ma'aikacin gwamnati ya mafalki, musamman wanda yake aiki na kaki ko wani abu, to yana nuna cewa wannan zai samu kusanci ga wani shugaba, kamar ya zama shi an mai kula da shi, mai bashi tsaro. Domin shi Sa'ad ibn Abi Waqqas din ya kasance shi a wanda yake tsaron Annabi sallallahu alaihi wasallam kahin a saukar da aya da Allah maɗaukin sarki ce kowa ya jaye, Allah shi zai tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi. To shi Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ke wannan aiki. Don haka in ma'aikaci ne na kaki, sai ya nuna cewa zai tsaya tare da wani babban mutum wanda zai ci gaba da tsare shi. Idan kuma ba ma'aikaci ne ba na kaki, misali a ce shi wannan ɗalibi ne ko kuma malami ne, to ya nuna cewa wannan mutumin zai samu karɓa addu'a ga Ubangiji, domin shi Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ya kasance yana da wani girma ga Ubangiji, duk ya roki Allah, Allah zai biya mishi buƙata, kamar wanda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatas. Don haka shi wannan kawai ya ce malami ne na Islamiyya, to yana nuna insha Allah zai samu karɓa addu'a ga Ubangiji domin ganin shi wannan sahabin.
Na Islamiyya